Jama'a assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai suna Layalin Lailatul Qadar. Mu yau a nan Karbala muna dare na 23 ga watan Ramadan, inda muka yi tattaki zuwa haramin Imam Hussein Aba Abdullahi alaihi salam domin ɗauko muku rahoton yanda wato ibadoji suke gudana ko kuma ziyarori na Lailatul Qadar na haramin Imam Hussein alaihi salam suke gudana kamar yanda za ku gani. A yau mun samu nasarar shiga har ciki domin ɗauko muku rahoto yanda ya dace. Ku dai ku kasance tare da UG Channel TV Layalin Ramadan domin ganin yanda dararen Lailatul Qadar suke kasancewa a Karbala a haramin Imam Hussein alaihi salam da kuma Abul Fadl Abbas alaihi salam. Nan ɓangaren wasu mutane ne za ku ga wasu nan zaune suna karanta ziyarori, wasu kuma suna salloli, wasu suna addu'o'i da sauran ziyarori da suke gudanarwa kamar yadda kuke gani. Wannan muna wata ƙofa da ake ce ma Babul Ƙibla. Mun zagaya wajen ɓangaren waɗanda suka kama layi domin gudanar da ibadojinsu idan dare ya ƙara yi a wannan muhalli kamar yadda za ku iya gani. Nan ɓangaren wasu da suke gudanar da nafiloli kenan muka ɗauko muku domin ganin yanda abubuwan suke gudana a Karbala a haramin Imam Husaini alaihi salam. A irin wayannan darare dai haramomi na Imam Hussein alaihi salam da na Abul Fadl Abbas cika suke yi dankam har ba masaka tsinke domin ziyarori da al'umma suke kawowa a jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma ɗan uwansa Abul Fadl Abbas a irin wannan darare, saboda abin da ya zo na ruwayoyi cewa akwai tarin muhimmanci da kuma ɗimbin lada ga ziyarar Imam Hussein alaihi salam a irin wannan darare. Nan ma wani ɓangaren ne muka sake dawowa domin ɗauko maku abubuwan da ke gudana a wannan muhalli a wannan rana ta 23 ga watan Ramadan.
أقول لك اسمعني، بس ليلة قدر ما عندي وقت واحكي وياك. أقول لك ما يصير واحد يبني على ظن وظن سوء ويصير ما يصير. بس بعدين.
Nan kuma mun samu shiga ɓangaren shuhada, ma'ana shahidan Karbala inda aka binne su. Wannan ita ce ƙofa da za ta kai ka inda aka binne shahidan Karbala. Kamar yadda kuke gani ga mutane nan sun zo suna ziyara, wasu kuma suna salloli a wajen, wasu kuma na karanta ziyarori, wasu kuma na isa can inda kabarin yake domin gudanar da ziyarorinsu. Nan da kuke gani nan ne aka binne dukkan shahidan Karbala wayanda aka kakkashe a lokacin waƙi'ar Ashura ta Karbala. Wannan hanya ce da za ta kai ka wato inda kabarin Imam Hussein Aba Abdullahi ɗan Fadimatu Zahra ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake. Wannan ita ce hanyar da take isa a haramin Imam Husaini Aba Abdullah.
Ga dai mutane nan suna ta karanta ziyarori, wasu kuma na shiga suna isa inda wato kabarin yake kamar yadda za ku iya hange. Alhamdulillah, mun samu shiga har ciki domin ɗauko muku abin da ke gudana a cikin. Nan dai yanda jama'a suka yi dandazo ne domin ziyartar jikan manzon Allah, wato shahidin Karbala, Imam Husaini alaihi salam. Nan kuma wani ɓangare ne waɗanda suke bakin ƙofa suna karanta ziyarori, waɗansu kuma na shiga domin gudanar da ziyarorinsu kamar yadda aka saba. Yau dai ka ce wata kaka ce ta ibadu, in ba kai ba ni wuri, kowa yana ta iyakar ƙoƙarinsa domin dacewa da kuma samun wato da samun bananzoji ko kuma wata garaɓasa da take cikin wannan dare na 23 ga watan Ramadan. Wato nan mun samu zagayowa a inda Habibu bin Muzahir yake. Wannan shine kabarin Habibu bin Muzahir kamar yadda kuke gani. Shi ma ga mutane nan na karanta ziyarori kuma suna ziyara a wurin. Nan kuma mun sake hasko ɓangaren inda wato kabarin Imam Hussein alaihi salam yake. Sakamakon ba yanda za a yi mu iya shiga har can saboda yanda yanayin wurin yake. Amma mun ɗauko iyaka abin da muke iyawa. Haka dai mutane ke ci gaba da gudanar da ziyarori kamar yadda kuke gani. Nan kuma daidai wurin da aka datse kan Imam Hussein alaihi salam, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne a lokacin da aka gudanar da wannan waƙi'a ta Karbala. Alhamdulillah, mun kammala a ɗaukan mu, gashi nan muna fitowa kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce hanyar da za ta fidda ka Babul Ƙibla. Shi nan mun kama hanyar mu ta fita. Kamar yadda kuke gani, ga inda haramin Imam Hussein can mun baro. Ga shi nan, nan ma wasu sun kasa sun tsare suna ta ziyarori daga nan. Suna ta addu'o'i, suna kai kokensu ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar tawassali da Imam Hussein alaihi salam. Wato kamun kafa da jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙarshen rahoton kenan, Yasir Shahid, UG Channel TV daga Karbala.